Sunan Allah mai rahama. Za mu ci gaba da karatu a cikin tarihin Balukiya. Za mu ci gaba da karatu a cikin tarihin Balukiya. Kamar yadda kuka sani, za mu ɗora daga inda muka tashi da izinin Allah. Karatunmu ya tsaya a inda wannan bawan Allah Balukiya yake tambayar wannan mala'ika cewa wara a wannan mala'ika yake ba shi amsa cewa wala ya alamu mawara a tilkal hajabu illallahu ta'ala, ba wanda ya san abin da yake a bayan wannan hijaban sai dai Allah maɗaukakin sarki. Fatarakahu, sai Balukiya ya bar sa a nan, ya bar wannan mala'ikan a nan. Wa maza, ya wuce ya tafi, hatta intaha ila jabalin, bai tsaya ko ina ba har sai da ya tike ya kai zuwa wajen wani dutse. Fa waje da fihi mala'ikatun, sai ya samu mala'iku a cikin wannan dutsen, ala hay'ati gazalani, ya same su mala'ikun masu siffar zare, kamar zare haka mala'ikun suke. Fasalama alaihim, sai sallama a gare su. Faraddu alaihi, suka mayar masa da sallama. Assalamu, suka mayar da sallama a gare shi. Faƙala lahum, sai Balukiya ya ce da su: man antum, suwaye ku? Ƙalu, sai wannan mala'iku suka ce: nahanu mala'ikatun, mu mala'iku ne, min mala'ikatin lahi, daga mala'ikun Allah. Na abudullaha, muna bautar Allah, hahuna anan, munzu kalakana, tun daga lokacin da aka halicce mu, tun daga lokacin da Allah ta'ala ya halicce mu, muna nan muna bautar Allah. Fas'alahum, sai ya tambaye su, an jabale yuqabiluhum azimun, suka tambaye shi akan wani dutse wanda yake fuskanto su, wani dutse ne mai girma. Wa huwa yalma'u kashams, wannan dutsen yana haske, yana haskakawa, hasken shi kamar rana. Faƙalu, sai suka ce: haza jabalud duniya, wannan shine dutsen duniya. Min zahabi, dutse ne wanda aka yi shi na zinare ne. Wa jami'a ma'adanin zahabi, da kuma dukkan ma'adanar zinare yana cikin wannan dutse. Allati fil ardi, wadda wani zinaren da yake cikin ƙasa, to asalin shi daga wannan dutsen ne. Mumtida'atun minhu summa tarakahum. Duk wani zinare da yake cikin wani dutse a yake cikin ƙasa, to nan ita ce ma'adanar dukkan wani zinare. Sun matarakahum, sannan sai wannan ba Allah Balukiya ya bar wannan mala'iku a nan. Wa ma ba, ya wuce ya tafi, hatta inta ila barun azimun, har ya tafi zuwa wani kogi mai girma. Wa fihi hutani azimani, a cikin shi akwai wasu kifaye guda biyu masu girma. Fasalama alaihima, sai ya sallama a gare su. Faraddu alaihi salam, sai suka mayar masa da sallama. Wa qala lahu, sai suka ce da shi: man anta, waye kai, ya khalqillah, ya kai wannan halitta ta Allah? Qala, sai Balukiya ya ce: ana Balukiya, ni ne Balukiya, min banu Isra'ila, kuma ni daga banu Isra'ila nake. Ji ita, na zo ne, fi ɗalabi Muhammadin, a cikin neman Annabi Muhammadu, katimin nabiyina, ce kumakin annabawa. Hal indakum ma taɗa imuni, shin agungu kuna da wani abin da za ku ciyar da ni da shi? Ina jin yunwa. Fa akhriju lahu, sai suka fito masa da shi, min gaibin lahi, aka fito masa da shi daga Wani ɓoyayyen al'amari na Allah, aka fito masa da rigifan wata gurasa, fa akalahu, sai ya ci wannan gurasa wadda ya same ta daga taskar Allah. Falam ya ji'a ba da zalika, Balukiya bai sake jin yunwa ba bayan ya ci wannan gurasar har abada. Sun mayanta, sannan ya tafi ila jaza'irati, ya zuwa wata jaza'ira ta gaba. Fara'a fiha ɗairan azimar kalkata, ya ga wani tsuntsu mai girman halitta.
To, duka-duka a nan za mu kwana, sai sati idan Allah ya kai mu. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shin kana buƙatar samun tarihin sanannu kuma fitattun mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya wajen kawo addininka, ko kuma in ce wajen samar da tsayuwar addininka a wannan duniyar? Shin kana son ka samu wata hanya da zaka dinga samun amsoshin tambayoyinka dangane da addininka? Ma'ana, idan akwai wata tambaya da take maka yawo a zuciyarka dangane da addininka, ko kuma wani abu da ya zame maka rudani dangane da addininka, shin kana so ka samu amsarsa cikin sauƙi? Idan kana so ka kasance da wannan abubuwa biyu da na faɗa maka, ma'ana tarihin sanannun mutane ko kuma hanyoyin da suka bi suka samar da addininka domin ka yi koyi da su, da kuma yadda zaka dinga samun amsoshin tambayoyinka dangane da addininka, to ka kasance da wannan channel mai suna Alfurkan Hausa TV.